Aka ce musulmi musulmi ga tikiti da musulmi da musulmi, ku gwada ku gani, za a fito, musulmi zai ji daɗi. Ayin aka samu shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, haba musulmi, kukan kakanmu ta yanke saƙa, shikenan. To ga mu da mu da waɗanda suka kuma su ma suka yi fushi suka ƙi wannan tikitin, yanzu duk ɗaya muke, duk kowa wayo wayo muke. A daina wannan karɓa karɓa daga tsoho zuwa tsoho, daga mai lalura sai mai zuwa mai lalura, daga mai neman ya gyara kanshi sai mai zuwa mai gyara kanshi. Haba jama'ar Allah, Najeriya ta riga lalacewan ya kai fa yanzu tsoho ba zai iya tafiyar da Najeriya. Tsoho na da amfani ƙwarai ƙwarai, da dattako abin yabo ne. Amma idan mutum ya zama dattijo sai ya san inda zai zauna, ba sai an gaya masa an ce tashi kai koma can.
Akwai wasu jaridu da muka ga suna rawaito ka kana cewa shugaba Tinubu yana da matsala da arewacin Najeriya. Kamar wace irin matsala ce yake da ita?
Ya gaji Najeriya raga-raga da Buhari ya bar mishi ita. Amma me yayi wanda ya kawo gyaranta a ciki? Ina ne ya yi mana ya inganta tsaro? Yanda za ka ce a da Zamfara wai ga yanda take, amma yanzu alhamdulillah. Ka ce Katsina ga yanda take, amma yanzu alhamdulillah. Sai ma mu nuna wasu wuraren wanda da har an fara murna ana cewa babu. Plateau, Benue, jihohin Middle, ga Niger, ga Kaduna, babu inda a Najeriya ma gaba ɗaya babu inda yanzu bai fi da taɓarɓarewa. Gwamnoninmu ba su ganuwa, 'yan majalisar mu sun tare a Abuja ko sun tare a manya-manyan biranen jihohi. Ba ka ganin kowa da za ka ce mishi ranka ya daɗe, mu ne mutanen ƙauyen kaza wanda muka yi maka wahala. Babu. To in ko ba mu ce yana da matsala da arewa mu ce a ba dai za mu yaba mishi ba.
Mutane za su yi tambaya su ce sun so su ji kana cikin gwamnati ka irin waɗannan kalamai, amma sai yanzu da ka fito bayan gwamnati kake irin waɗannan kalamai na nuna gyara haka, kamar ya sai yanzu ake jin kake nusar da gwamnati misali a bainar jama'a.
Ina wa zai, duk wanda ya san aikin gwamnati ma ba zai wannan tambaya ba. Ya kana cikin gwamnati ai baka da daman kai irin wannan. Kuma ba tsari ne wanda ni na fito da shi ba. Abinda na yi wanda yake mutane ya kamata su sani shine in ka shiga inda baka da baki to ka zama kana da ido kuma kana da hankali. 'Yan siyasan da suke ganin kamar duk wani babba a arewa bai isa ba, sai dai an maida kowa ɗan kallo. In ba siyasa kake ba, kai ba kowan komi ba ne. Da iliminka da ayyukan da kai ma ƙasa, da talaucinka da kukanka da komi, ba ruwansu da jama'a. Ina ganin waɗannan kila yanzu kam ƙarshen zaman su a mulki ya kawo.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To tattaunawar tamu ta yau muna tare da ɗaya daga cikin manyan dattijai a arewacin Najeriya, Dr. Hakim Baba Ahmed, kuma tsohon babban sakatare ne a gwamnatin tarayya ta Najeriya. A baya-bayan nan an fi saninsa da kasancewa kakakin ƙungiyar dattawan Arewa ta Northern Elders Forum. Daga baya ya karɓi mukami a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin mai bayar da shawara kan harkokin siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa kafin ya yi murabus a baya-bayan nan. DW Hausa ta ji daɗin kasancewa da Dakta a wannan lokaci. Dakta, barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai, na gode ni ma da gayyatan da kuka yi min. Salamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam. To mu fara da sabbin abubuwan da suke faruwa a siyasar Najeriya, inda aka samu gwamnan jihar Delta ya sauya sheƙa daga jam'iyyar sai koma jam'iyyar APC da sauran jigajigan mutane haka. Ya kuke kallon wannan al'amari?
To wannan abu ai ka faɗi kaman yarfar ruwa ne a cikin, ya zama ruwan dare gama duniya. Wani irin wasan kaman wasan kwaikwayo ne da ake ta yi, mu dai mun sa mishi ido muna ganin shi. Mun taɓa ganin irin wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Shi ɗan siyasa na Najeriya kullum nema yake yi ya samu inda ake mulki, ake ɗan samun abin da za a sa a aljihu ko a yi cefane ko kuma a samu abin da ya fi ma ƙara wannan ƙari. Ko kuma yana neman inda akwai aka kafa mulki don yana tsoro, yana gudun kila akwai wani Tuhuma da ake mishi da shi, wanda yana ganin in yana cikin mulki ya samu tsira ko kuma dai an dakatar da tuhumar shi. Ba sabon abu ba ne. An yi, an yi, an yi a daɗe a hana irin wannan abu. Ka je ka ce ma jama'a, ni zan tsaya a kan wannan jam'iyya, ku zaɓe ni da ni da jam'iyyata. Jama'a su fito su zaɓe ka, ko PDP ko APC ko wata jam'iyya. Sai ka gaji kawai, sai wata rana da safe ka ce bari ka gani mu tashi kawai mu canza jam'iyya, ka bar jama'ar da suka zaɓe ka da sauran jama'a cikin jam'iyyar ta da. Irin wannan abubuwan da ke ta faruwa su ke gurɓata dimokuraɗiyya ɗin Najeriya. Amma wato abin da muke gani da yawa yanzu na masu gudowa su shigo, ana ribibin a shiga cikin gwamnatin APC, yana da alama mai mummuna. Ɗaya dai shine ɗan siyasar Najeriya ya raina jama'a. Bai ɗauki mutane komi ba. Inda duk ake toya wani abu na alheri wanda shi zai mashi amfani, sai ka ga ya gudu ya je can. Su ko jama'a ba inda za su gudu su je, suna nan cikin rashin tsaro, cikin talauci, cikin wayyo Allah wayyo Allah, ya bar su ba ruwan shi. Na biyu kuma shine komin gudun da suka yi ba su tsira, domin akwai ranar ƙin dillanci. In jam'iyya ta kumbura ta kumbura da 'yan gudun hijira ta kumbura, fashewa take yi. Mun gani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu. Kuma 'yan shugabannin siyasar nan, duk wannan abin da kake gani suna yi, ba su za su jefa ma kansu ƙuri'a, jama'a ne za su jefa musu ƙuri'a. Kuma jama'a na ganin abin da suke yi, kuma akwai ranar ƙin dillanci kuma mun kusa.
Wasu cikin 'yan siyasa, musamman jami'an jam'iyyar APC, suna cewa kamar hatta a wasu ƙasashe ma ana sauya sheƙa, me yasa na Najeriya yake zama matsala haka da kukan yi sharhi ku ce irin ba daidai ba ne?
Saboda mu a Najeriya mun maida abin kamar wani ado ne. Kawai sai ka ji mutum ya tashi ya ce zan canza jam'iyya. In jam'iyyar ka nan tana da ɗan matsala, sai ka ga shugaba ya gudu, ko kuma in ka hango zaɓe ya tunkaro, kana ganin kamar in dai ka zauna a wannan jam'iyyar za ta rushe da kai, gini zai faɗo maka, sai ka sauri ka fita ka bar jama'a a ciki. Namu ya ɓaci ne. Shi dimokuraɗiyya dole baya ruruwa baya ƙaruwa sai da juriyan 'yan siyasa, kuma 'yan siyasa wanda suka san amana. Meye amanan nan? Da ni da ku jama'a za mu shiga wannan jam'iyya ko mun shiga wannan jam'iyya. Da daɗi ba daɗi nan za mu zauna. Idan ba mu ci zaɓe ba wannan zaɓen, sai mu ƙara ƙoƙari mu ci zaɓen gaba. Amma ba mu dinga kuma ni ina ciki tare da ku amma ina leƙa windo ina ganin inda ya fi mun alheri. Ba dan ɗan siyasa ake yin jam'iyyoyi ba, don jama'a ake yi.
Akwai sabuwar haɗaka da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, bayan da ya shiga jam'iyyar SDP ya bar APC, ana ganin yunƙuri na kafa haɗaka haka. Kamar ya kake kallon makomar ita wannan haɗaka da tasirinta da samun karɓuwarta a ƙasa gaba ɗaya?
Allah ya ba da sa'a, duk irin ta ne dai, duk babu, duk salon ɗaya ne, babu wani abin da ya canza. Yanzu in ka je ka duba ka ɗauko mutane 20 a cikinsu wayanda ake cewa za a haɗa kan da su da jam'iyyoyinsu, duk su ne fa suke duk kukan da suke yi da jam'iyyoyinsu da yasa suka fita za su koma wancan wani haɗakan. Abin da aka bari a nan shi za su je su yi a can. Babu wani mai damuwa da wani talaka, ko ba su damu da aƙidarta ba, ba su damu da alƙiblar ta sa gaba ba, ba wai sun koma wancan saboda wannan ta lalace ba ne. Sun lalata wannan ne ko kuma ba su da mafita in sun zauna a nan, babu burinsu ba zai cika ba. Sai ka ji an ce mu koma mu je mu yi namu, mu koma mu je mu yi namu. To kullum kowa 'yan siyasa suna gudu, ina za a samu har siyasa ta yi auki? Kowa ya ga yake zuba da gudu. Saboda haka wannan haɗakar da suke son su yi ba wani bata canza zani ba gaba ɗaya, duk irin su ne waɗannan abubuwa. Shi yasa
Amma dakta, kamar ai kana cikin shugabannin jam'iyyar APC a jihar Kaduna a farko farkonta, kuma hata gwamnatin shugaba Tinubu da ka ajiye mukami a baya bayan ɓangaren siyasa ne ka riƙe. Wasu za su ce a shekara ta 2014 da 2015 haɗakan nan aka yi aka ci zaɓe. Menene matsalar wannan haɗaka yanzu ta su El-Rufa'i?
Haɗaka aka yi wanda ta zama dole kuma jam'iyya biyu, jam'iyya huɗu. Kaga dai wayanda aka yi haɗakan nan da su lokacin da kafin Buhari ya samu platform, wato inda zai tsaya, ya yi zaɓe so uku bai ci ba. Duka a arewa muke jefa mashi ƙuri'a. Sai daga baya aka ce a'a, abin da ya sa dole sai an yi haɗaka da kuma ɓangaren kudu. Ɓangaren kudu nan kuma aka je wurin Tinubu, ya ce eh, ina da nawa jam'iyyar, bari in ɗauko mu jona da naku. Aka kawo aka jona, aka ce to yanzu da nan mu muka je a matsayin CPC, ni ne ma chairman ɗin CPC a lokacin a jihar su, shi kuma ya kawo AC ɗin shi, ta haɗu ta zama APC. Kaga yanzu shugaban ƙasa Buhari na da yana da mutanen arewa, sannan zai samu kuma ɗan wani abu daga kudu. To abinda buƙatan tsarin mulki mun biya, mun cika wannan buƙata. Sai daga baya kuma 'yan wasu wa'yansu su kuma irin wa'yannan masu gudun hijiran siyasa suka ɓangalo mana wani gabjejen garu na PDP, suka shigo da shi, gwamnoni biyar da wasu sanatoci da 'yan majalisa da sauransu. Sannan kuma wasu 'yan ƙananan fatin jam'iyya kuma ɗaya ko biyu suka zo su ma da nasu gudunmawan, muka haɗu muka ci zaɓe. An yi haɗaka, ba wannan illa ba ne, ba illa ba ne. Amma abin da yasa nake so in gaya maka wannan, wanda yake jagoran wannan haɗakan shugaban ƙasa Buhari, sau uku yana faɗuwa. Kuma hujjan wannan haɗaka da shi da Tinubu shine ta Tinubu ba za ta ci shugaban ƙasa ba, ta Buhari ba za ta ci shugaban ƙasa ba. Ga Jonathan, gwamnatin Jonathan PDP nan tana ta gara arewa da Najeriya. Dole ya zama mana dole muka shiga, dole mu yi maganin abin da irin yanayin da shi Jonathan ya bar mu, ya bar mana Boko Haram da garagarar, ana sace-sacen kuɗin Najeriya, an bar mu a banza.
To amma yanzu misali halin da ake ciki a yanzu bai kai kima ko bai kai matakin da za a iya a yi irin wannan haɗaka ba domin a ceto Najeriya kenan misali.
To in kaga ana yi, to ai yanzu haɗakan da ake yi ba wai haɗaka kawai ake ba, wannan rububin da ake yi fa gwamnatin da ita tana cikin mai wanda ta kasa gane ma Najeriya balle ta gyara ta, nan ake zuwa ana shiga. Idan da gaske ana neman gyara ne, ai sai a fita daga gwamnatin nan wanda ta gaji ɓarna daga wurin shugaban ƙasa ba kuma bata fahimci ta inda za ta gyara Najeriya. Ita ake gudowa ana shiga.
A kamar su Malam Nasir El-Rufai su da suka shiga SDP nake magana.
To ban san abin da ya kore shi daga APC ba, shi da sauran mutane, domin shi ne ya zo, shi yake ce mana shi ya zo ya nuna wa shugaban ƙasa Buhari yatsa, ya ce dole dole sai an ba ɗan kudu shugabanci, APC sai ta fito da ɗan takara ɗan kudu, sannan kuma dole kuma ma sai ba wai ɗan kudu kawai, sai ya zama Tinubu. Saboda haka kaga da shi aka yi shukan nan, da shi aka yi girbi, da aka fito da abin ya gaba irin wanda yake so ba ne, ya ce to baya yi, bari ya koma can inda shi ne zai zama kila wuƙa shi ne nama. Saboda haka wannan abin wato 'yan siyasa ne, kamar yadda na fara gaya maka, idan ka biya na ɗan siyasan Najeriya to ba za ka taɓa ganin alheri a siyasa ba. Kullum su abin da ya daidai da ra'ayinsu da abin da suke so shine yayi, ba abin da jama'a suke so. Da shi da irinsu wanda suka shiga. Ni ina ganin su ma wanda ya je wurinsu ya kwankwasa ƙofa suka buɗe mishin suka iya ya shigo, ina ganin ka dai tsaya ka gani yanzu daga nan zuwa shekara ɗaya in Allah ya kai mu, za ka ga abubuwa iri-iri duk jam'iyyoyin nan manya da wayannan da ake ta kowa ya kawo nashi a haɗa da wannan wanda ake ta gudu ana shiga, sun zama kamar rundunar masu gudun hijira, ita APC da ita PDP da daga nan ake ɓangalo kowa ya gudu da nashi ya zo ya shiga ciki. Ka tsaya ka ga abin da zai faru. 'Yan siyasar Najeriya ne.
Ka yi wasu kalamai da suka ɗaure wa mutane kai kuma suke ta jira su ji ƙarin haske da kake cewa nan da watanni 6 za ku sanar da matsayar arewacin Najeriya a siyasance. Kamar me wannan kalamai naku suke nufi ne?
Abin da na faɗi, Arewa ba za ta zauna fa ta zama 'yan kallo kawai an maida mu 'yan jefa ƙuri'a ba kowane shekara 6 4 a zo a ce mu yi layi.
Mu jefa ma ga mu je mu yi kaza. Mu ba bayi ba ne, ba kuma sakarkaru ba ne. Idonmu ne ya waye. Kuma manyanmu, musamman waɗanda ba su ne suke yanzu cikin wannan gwamnatin da ke gara mu a arewa, take gara kuma Najeriya. Da kuma waɗanda suke cikin hamayya suna jiran Allah ya sa abu Najeriya ta ƙara lalacewa saboda mu samu garaɓasa. Akwai manya-manyan 'yan Najeriya wanda suna cewa abin nan ya isa. Arewa mun yi, an ƙi mu, mun samu. Mun samu, mun nema, mun samu. Mun samu, mun tura mota ta bar mu. Allah ji kan wanda ya faɗi wannan magana. To yanzu za mu tsaya mu gani, shin masu tura motar za mu yi, direban za mu yi, ɗan motan za mu shiga, da ƙasa za mu tafi? Ya kai lokacin da yanzu arewa da kanta ya kamata ta ƙwaci kanta. Ba mu ce za mu yi mu kaɗai ba, ba mu ce mun fi kowa jin zafin halin da ake ciki ba, amma ina ganin alama kuma ina ji kuma na san masu ƙoƙarin cewa ku fito mu arewa da wani alƙibla wanda ya bambanta da wanda kuke. Wannan alƙibla kuma
To kamar wace irin alƙibla za a 'yan arewacin Najeriya za su yi tsammacin za ku fito musu da ita?
To mu dai na ɗaya dai kaga muna neman shugabannin kirki, ba irin waɗannan 'yan siyasan ba wanda su suna ganin siyasa hanya ce kawai ta su samu cikin siyasa, su tara cikin siyasa, su gudu kuma cikin siyasa, a kafa wani na bayansu wanda zai rufa musu asiri. Mun gaji da ba irin waɗannan ba. Na biyu, sai muna ganin kaman reni da ake mana a arewa cewa don Allah daga talaucin mu zuwa rashin tsaron mu, duk abin da ɗan arewa ya yi, in dai zaɓe ya zo, ka je ka ɗawai ka ɗan watsa mishi wani abu. Mun yi ɗamara mu ƙara buɗe ma mutanen mu ido cewa wannan abun da ake yi da sunan talauci, ai ba ni kawai da sunansu. To ya nuna na ɗaya dai ɗan siyasan da ya baka 4,000 ko 5,000 da taliya ya mayaudari ne tun ma ba a je ko ina, kuma kai da ka amsa da kai da shi duk kun zama ɗaya. Arewa ba ta da hujjan ta yi kuka yanzu da 'yan siyasan ta, sai masu jefa ƙuri'a sun sani cewa su suke tura mutanen nan suna yin waɗannan abubuwa. Saboda haka za mu yi. Na uku, za mu hana rabe-raben nan kanmu da ake yi. Yanzu ka gani wannan zaɓen, wannan gwamnatin da suke, ai ta yi ma arewa mummunan ciwo, ta fito da aka ce musulmi musulmi ga tikiti da musulmi da musulmi, ku gwada ku gani, za a fito, musulmi zai ji daɗi, ai in aka samu shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, haba musulmi, kukan kakanmu ta yanke saƙa, shikenan. To ga mu da mu da waɗanda suka kuma su ma suka yi fushi suka ƙi wannan tikitin, yanzu duk ɗaya muke, duk kowa wayo wayo muke.
Ka yi maganar haɗin kai da samar da haɗin kai a arewacin Najeriya. Wasu za su ce ku manya, ku dattijai, an san akwai Northern Elders Forum wadda a baya kai mata mai magana da yawunta, kakaki kenan, sannan kuma akwai Arewa Consultative Forum. Bayan haka akwai kuma League of Northern Democrats da ita ma ta fito ba da jimawa ba. Ya za ku yi ku haɗa kanku ku iya cimma waɗannan muradu?
Za mu yi, kuma muna nan ma muna magana. Za mu yi. Ina ganin wannan abun kamar yadda na ce maka ɗazun, tura fa ta kai bango, iyakacin tika tika tik. Ana nan ana magana da juna, kuma akwai hanyoyi da muke bi da yawa. Duk wani wanda yake jin zafin halin da arewa take ciki yanzu, to muna tare da shi, muna magana da shi. Ba abin da zan zauna ba ne in gaya maka dalla dalla a rediyo da talabijin. Kai dai abin da nake so in gaya maka, arewa da yardan Ubangiji za ta fito da wani sabon sauyi ƙila wanda ba a taɓa ganin irin shi ba. Kuma 'yan siyasan da suke ganin kamar duk wani babba a arewa bai isa ba, sai dai an maida kowa ɗan kallo. In ba siyasa kake ba, kai ba kowan komi ba ne. Da iliminka da ayyukan da kai ma ƙasa, da talaucinka da kukanka da komi, ba ruwansu da jama'a. Ina ganin waɗannan kila yanzu kam ƙarshen zamansu a mulki ya kawo.
To Dakta, kamar akwai wata magana da kai ita ma a baya bayan nan, kana ka shawarci shugaba Tinubu a zaɓe na gaba kada ya tsaya takara, ya baiwa ya ja da baya ba mata wato mai ɗanyen jini wuri. Kamar mecece hikimar ba da wannan shawara?
Juyayi na yi akan bin bibiyan siyasar Najeriya tun lokacin da ta dawo. Da wayau na aikin gwamnati, Obasanjo ya mulkin shekara 8 ya ƙare, Malam Umaru ya karɓa, ya rasu yana mulki, Jonathan ya karɓa. Ya yi shekara 2 ya ƙara shekara 4. Ba shugaban ƙasa Buhari ya karɓa ya shekara 8. Duk lokacin nan babu wani abu da ya canza ya ƙara ma dimokuraɗiyyar namu inganci, ya ƙara ma tattalin arzikinmu inganci. Saboda mutanen da ke yin mulkin nan duk yawancinsu ba duka ba, duk yawancinsu suna neman ma kansu mulki. Suna neman ma kansu mulki. Mafi a'ala a cikin mafi a'alan misali ma a cikin wannan shine wanda shi shugaban ƙasa na yanzu ya ce Emi Lokan. Wai yanzu ni ne zan yi, ni ma abin ya kawo kaina, ni zan yi. Ni zan yi shugaban ƙasa. Na yi, na ba Buhari, na ba Atiku jam'iyyata ya takara bai samu, na ba Nuhu ya yi takara bai samu ba, na yi kaza, na ba Buhari goyon baya da ni da shi muka yi haɗaka, amma abin ya ƙare. To yanzu ni zan yi da kai. Jama'ar Allah, ko gidanka ne yanzu, gidanka mallakan ka, ai dole sai ka bar wani wuri inda wani ko 'ya'yanka ko iyalinka ko ma'aikacinka ko waye, dole ne sai wani ya taimaka maka tafiyar da gidanka. Sai dai in kai kaɗai kake zaune abinka, Allah ya ɗauki ranka ba ma san ka mutu. Amma 'yan siyasan mu waɗanda sai sun gama ƙarfi, babu ƙarfi a jikinsu, babu komai a zuciyarsu sai ko dai ƙiyayya ko zafin an kada ni, an kada ni, ko kuma kawai sai burin Allah mu bari mu je mu nema mu samu rufa ma kanmu asiri. Mutum ya tsufa cikin irin wannan hali, kullum kana wurin nema, kullum kana wurin nema. Ga ƙasa tana lalacewa, kuma in ka samu mulkin nan ba abin da za ka yi ya bambanta ga wanda ka karɓa daga wurin shi. Duk sun zama iri ɗaya. To Najeriya ta canza, yanzu jikokinmu da 'ya'yanmu da jikokinmu ya kamata mu ji su. Saboda haka maganan nan da na yi ba kuma kawai Tinubu na ce ba, ai na haɗa da wasu sauran 'yan siyasa, na ce don Allah don Annabi su yi tunani, su juya su duba irin ingancin da tarihi da za su yi a tarihin Najeriya yau idan suka ce bari mu kawo sa'o'in 'ya'yanmu ko wurin wasu ma har jikokinmu, mu sa su a gaba mu ce musu ku karɓi wannan abu, ku yi ma kanku, ku yi ma 'ya'yanku, ku gyara Najeriya nan. Mu kam gaskiya yanzu ba mu san ta inda za mu ɓullo mata. Don a gaskiya ba su san inda za su ɓullo ma Najeriya. Wayannan ɗin kuma da muke cewa a karɓa, ba wai mun ce ai da sun hau ba su masu ƙarfi a jiki ɗin da ɗan masu burin a ba su dama su gyara Najeriya, ba wai kawai daga da sun hau shi kenan sai komai ya gyaru ba ne. Amma dai aƙalla a daina wannan karɓa-karɓa daga tsoho zuwa tsoho, daga mai lalura sai mai zuwa mai lalura, daga mai neman ya gyara kanshi sai mai zuwa mai gyara kanshi. Haba jama'ar Allah. Najeriya ta riga lalacewan ya kai fa yanzu tsoho ba zai iya tafiyar da Najeriya. Tsoho na da amfani ƙwarai ƙwarai da dattako abin yabo ne. Amma idan mutum ya zama dattijo sai ya san inda zai zauna, ba sai an gaya masa an ce tashi kai koma can.
To Dakta, kamar tunda kuna maganar dattijai, kuma idan har kuna baiwa shugaba Tinubu da Atiku Abubakar tsohon mataimakin shugaban ƙasa da tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi shawara su yi haƙuri su ja baya, kamar a cikin shiyoyin Najeriya guda shida, ɓangarori shida ɗin nan, kamar akwai wani da za ka iya baiwa mutane shawara su fara kallo tun yanzu misali da shi zai iya maye gurbin su?
Babu. Abin da kawai zan iya cewa shine maganan wannan irin abu biyu da aka zo na yaudara da ake mana 'yan Najeriya, ina gani ya kusan ƙarewa. Wannan maganan da ake cewa dole kawai sai mun yi shekara 8. Ai wane namu ne daga kudu yake ko daga arewa, shi ma sai ya yi nashi shekara 8. Wa ya ce maka an baka shekara 8? Constitution dai, kundin mulkin na Najeriya shekara 4 ya ce a baka. In ka yi ka kosa sake dawowa ka ce ma 'yan Najeriya ni ne in kun tuna da ni na taɓa zuwa shekara 4, don Allah da Annabi ku ɗan ƙaro min wasu shekara 4 mu ƙara. Shekara 4 aka baka. Amma yanzu ana magana sai ka ji an ce ai arewa sai ta yi shekara 8, tunda arewa ta yi shekara 8, kudu ma sai ta yi shekara 8. Wani kudu ina arewa da kudu, ƙasan nan na mutane ne ba na abin. Saboda haka arewa ba za ta ɓata lokacinta yanzu ta tsaya ta ce dolen dole wai sai a ce wai Tinubu ya sauka wani ɗan arewa. Wannan ɗan arewa in ya fito ko daga ina, ko daga ina wanda zai gyara Najeriya ya fito, wallahi arewa za ta goyi bayan shi. Ba yau muka fara yin wannan ba, mun yi Abiola, arewa ita ta yi gwamnatin Abiola, ita ta yi gwamnatin Obasanjo, ita ta yi Jonathan, ita ta yi Tinubu. Saboda haka mu sa ma ɗan kudu ƙuri'a ba wani abin da ba za mu yarda da shi ba yanzu shine kawai a zo a fara mana wannan magana. Ai namu ne dole sai ya shekara 8. Ba ina dole a ciki, in ma kai mana dole mu yanzu kai mu Allah dole ne. Shugaban ƙasa dole ne sai
Wato ku a mahangar ku, ko da ma mutum ba daga arewacin Najeriya ya zo ba, in dai har ya cancanta za ku goya masa baya nan gaba.
In dai ya cancanta, in mun ga alaman cewa zai damu da arewa, zai nuna damuwa da matsalolinmu na arewa, da talauci, da rashin tsaro, da rashin wuta, da rashin ayyuka, da rashin sana'a na wallahi za mu goyi bayan shi. Wallahi za mu goyi bayan shi.
Dama ranka daɗe, a matsayina na matashi da sauran matasa iri na haka, mun jima muna mamakin yadda siyasar ɓangaranci take ci gaba da kankama a Najeriya gaba ɗaya. Ɓangaren arewa ana da Northern Elders Forum ɗin nan da Arewa Consultative Forum, Ohanaeze Ndigbo da Afenifere. Duk wato an kwashe shekaru da yawa, matasa suna ganin an kwashe shekaru da yawa ana nuna ƙabilanci a shugabanci a komai da komai, amma har yanzu an kasa cimma wato muradu, kowanne yanki yana kuka. Ina maslaha kenan misali da wannan ɓangaranci da aka jima ana nuna?
Ba kuma za ka ga maslahan ba, saboda su 'yan siyasa sun gane akwai abubuwa biyu da suke ma 'yan Najeriya suna yaudarar mu da shi. Sai su kawo ɓangaranci ko bambancin ƙabilanci ko addini. Sun yi wannan, sun san cewa sun raba kan jama'a. Sai wannan ya gina shi, wannan ya gina shi, wannan ya gina shi, sai a bar kowa yana wayo wayo wayo. Da wanda ya samu da wanda bai samu ba, sai ka je sai ka ga babu wani bambanci. Yanzu ba shekaru 8 Buhari, shugaban ƙasa Buhari ya yi ba. Ina ne ya bari ana wayo wayo inda ya fi kowa? Arewa. Yanzu ana cewa gwamnatin Tinubu ta fi fifita ƙauna wurin Yarbawa. Ka je wurin Yarbawan yanzu ka samu guda 100 a ciki, ka ce musu kuna son Tinubu ya dawo, ka gani guda nawa ne za su ce maka. Sai maka dama mu muka yi shi. Ƙuri'un da Tinubu ya samu a arewa maso yamma nan inda jihar inda muke sun fi wanda abin da ya samu a jihar su. Har Lagos ɗin ma da ya fito ma bai ci zaɓe. Saboda haka a hankali a hankali mun fara ganewa wannan ƙabilancin da rarrabe-rarraben kan jama'a da ake na siyasa da addini, da yardan Ubangiji ya kawo ƙarshen shi. Domin dai yanzu dan ka ce ga dai misali yanzu ba an yi Muslim Muslim ticket ba, ka ɗauka cewa musulmi dai musulmi inda muke duka ko inda muke da rinjaye, in ka je za ka ga bambanci wurin tsaro, ko za ka ga bambanci wurin tattalin arziki, ko za ka ga ana ɗan ƙara mana yin wuta wanda za mu samu mu ɗan yi wani hanyar sana'a da sauransu da sauransu. Babu ko ɗaya. Malaman kansu yanzu suna juyayi ne, shin anya wannan abin da muka yi ya yi daidai? Kuma ka ga tsaya ka gani, Allah kada ya nuna mana wannan abu. Mutane su shugabanninmu na addini, kada Ubangiji ya nuna, don baya cikin addini.
To dakta, kamar akwai wata magana haka.
Malami abin girmamawa ne. Dan da sun yi kuskure.
Yawa, kamar akwai wasu jaridu da muka ga suna rawaito ka kana cewa shugaba Tinubu yana da matsala da arewacin Najeriya. Kamar wace irin matsala ce yake da ita?
Ya gaji Najeriya raga-raga da Buhari ya bar mishi ita. Amma me yayi wanda ya kawo gyaranta a ciki? Ina ne ya yi mana ya inganta tsaro? Yanda za ka ce a da Zamfara wai ga yanda take, amma yanzu alhamdulillah. Ka ce Katsina ga yanda take, amma yanzu alhamdulillah. Sai ma mu nuna wasu wuraren wanda da har an fara murna ana cewa babu. Plateau, Benue, jihohin Middle, ga Niger, ga Kaduna. Babu inda a Najeriya ma gaba ɗaya babu inda yanzu bai fi da taɓarɓarewa. Gwamnoninmu ba su ganuwa. 'Yan majalisar mu sun tare a Abuja ko sun tare a manya-manyan biranen jihohi. Ba ka ganin kowa da za ka ce mishi ranka ya daɗe, mu ne mutanen ƙauyen kaza wanda muka yi maka wahala. Babu. To in ko ba mu ce yana da matsala da arewa mu ce a ba dai za mu yaba mishi ba. Dan mu ba mu roƙa ba ne
To amma abin da wasu za su ce shine ai kamar Akwai shugaba Muhammadu Buhari, tsohon shugaba, da sauran shugabanni, su ma sun yi mulkin kuma arewacin Najeriya ba su iya fitar da shi daga matsala ba. Shi ma shi kuma bai gama ba ma, watakila ko za a ga haske a gaba.
Bai gama bai ba. Shugaban ƙasa Buhari ya rubuta tarihin shi a cikin tarihin Najeriya da kanshi. Ya yi shekara 8 na mulki, lokacin shi ne kuma Najeriya ta taɓarɓare fiye da koyaushe kowane lokaci. Menene za a yi? Magana ni wani lokaci nakan ce ne, Allah don Annabi manta da wanda ya ɓanna, ku nemi mai gyara. Ku nemi wanda zai gyara. Amma don a tsaya ana ta juyayi, ayya, wannan ya yi mana ɓanna, wannan ya yi mana ɓanna, wannan ya yi mana ɓanna, an ji sun yi. Amma amfanin wannan
Shi shugaba Tinubu nake cewa kamar ba a sa ran nan gaba cikin shekaru 2 da suka rage haka wa'adinsa kamar zai ba ku mamaki haka ya zo ya gyara arewacin Najeriya.
Allah ya sa ya yi, ai ni ina so ya yi, muna so ya yi mu a arewa. Kai, mun ba mutum ba mare fahimta ba ne, kana ƙarƙashin mulkin mutum ka yi mishi wani fatan banza. Ba sai ka mishi fata ba. Allah Ubangiji ya sa Tinubu ya gane halin da arewa take ciki ya mata magani. Ka fahimce ni? Amma wallahi muna so ya gyara. Muna so ya gyara, ya ƙara ƙoƙari, ya rage mana rashin tsaron nan. Yana lalata mana tattalin arziki, yana ɓata ma mutanenmu, ya rage mana fitintunu, mutane gidajen da zaka a kwana gaba ɗaya, a kwana a tashi ba a ci abinci ba. Ba ƙarya ba ne. Yes, sai duk waɗannan abubuwa ɗin ba mu san da su ba. Da idan yanzu zai zo, shi yasa ni da na ba da shawara na ce mishi, yallaɓai, ka yi riga ka zama shugaban ƙasa, ka yi shekara 4 shugaban ƙasa Tinubu. Ko ya ne aka rubuta tarihin Najeriya kana cikin shugabanni. Manta da wani ƙari na shekara 4. Yanzu zauna cikin shekara 2 ɗin ka ce ma jama'anka, wane zo, wane zo, kun gani abu 4 ko 5 zan yi kawai abin daga nan zuwa ƙarshen lokaci na. Dole mu nemi maganin wannan rashin tsaro. Kullum abin taɓarɓarewa. Dole mu nemi maganin mu rage talauci a Najeriya da wahala da mutane suke. Wannan abin da muke gani musamman a arewa, rashin wutan nan, babu komi fa a ƙauyuka fa idan babu wuta babu wannan ƴaƴanmu da ba su da aiki babu, ya ɗauko abubuwa 4 ko 5 da haɗa kan ƙasar Najeriya ya ce to su kawai zan yi. Ku buɗe wannan abin tsarin kasafin kuɗin nan. Ku duk wani abin da ba zai ci shi baya cikin wannan abin, ku canza shi. Ya yi aiki, ya canza ministocin shi da yawa a cikin su, suna zaune kawai suna yin minista. Ko daga arewa suka zo.
Kamar wace hikima ce ta sa kuke ganin ya canza ministoci da masu ba shi shawara?
masu ba shi shawarwari Wace hikima? Har ma sai an tambaya wani hikima. Yanzu in ka ɗauki fannin tsaro, duk yawancin fa waɗanda suke da muƙami na wurin fannin tsaro duk 'yan arewa ne. Ka gane? Wato wani abu ne, to ai mun baku yanzu, ko in ka bi ta soja ko ta bi ta 'yan sanda, ka bi ta wani guri, sai a ce a'a, to ai mu arewa kuma mutane shi duk mutanen ku ne a can. Ya aka yi suka zama mutanen mu? Kai ka ɗauko su ka ba su wannan aiki. Ba zaɓen su muka yi suka je suka zama ministoci ba. Ba zaɓen su muka yi muka ce wannan shine shugaban kaza, wannan shine kaza. Kai ka ba su. Kuma kamata ya yi in ma baka juyayin gwada iyawansu ko gazawansu, in baka gane ba wata 6 ya kai shekara 1, ya kai shekara 1 da rabi, haba jama'a. Sai yanzu sai an gaya ma mutane cewa arewa fa abubuwan na ƙara.
Amma dakta, a matsayin ku na manya a arewacin Najeriya, su da suke cikin mukaman nan haka suna cewa suna neman gudunmuwarku da shawarwarinku, a maimakon wato kuna daga arewacin Najeriya kuma kuna wata magana haka kamar da take nuna cewa ba sa ƙoƙari.
Ba mu muke cewa ba sa ƙoƙari ba fa. Ka mutane jama'a ki da kansu sun san halin da suke ciki. Idan kuma abin na musu ciwo, muna son mu gaya musu. Wallahi tallahi baka zagin naka kawai saboda ka wani abu. In neman shawara suke su tambaye mu, za mu gaya musu. Ku zo mu je, ko kuma ku je wuri kaza. A daina ce mana yanzu ai Najeriya ai komai ya lafa, ai alhamdulillah kaza kaza kaza. Don ba gaskiya ba ne. Ba daɗi muke ji ba, wallahi ba daɗi ba. Wani dattijon da zai gaya maka yana jin daɗin ya ce wanda aka ba shi amana bai iya riƙe amana nan. Mu ba 'yan siyasa ba, jam'iyya ba.
Ba mu kuma ƙyaman namu, muna son 'yan arewa su yi ƙoƙari a wannan gwamnati kuma su tuna cewa su 'yan arewa. Eh, gwamnatin Tinubu ce kam ya kira su, ya ba su iko mulki, ya ba su ƙarfi. To don Allah don Annabi ku yi ma arewa aiki. Don Allah, yanda za ku fita kunya kuma arewa ta gani ta ce to alhamdulillah muna da 'yan arewa da wane da wane da wane dai kam su yi.
Dama abin da wasu suke magana shine kamar idan kamar misali shugaba Tinubu ya sauya wasu daga cikinsu haka, a irin waɗannan mukamai masu mahimmanci da kuke nuna cewa akwai matsala tattare da su, an cire kamar watakila ba 'yan arewacin Najeriya za a kawo ba, kuma wannan zai iya taɓa wato wasu 'yan arewacin Najeriya da suke ci ta ƙarƙashin su misali.
Kuma idan suka neme mu wallahi. Eh to wanda yake moriya inda ake yin ɓanna kan ai ba ka san shi. In dai akwai mai moriya inda aka gaza ko ake ɓanna, to me amfanin shi? Ko daga ina ma su samu mu. Mu so muke wanda aka ba su amana, aka ce musu ku riƙe wannan, ku yi kaza, ku yi maganin wannan, ku yi maganin wannan, su yi, su yi. In kuma ba za su yi ba to don Allah da Annabi su bari, su bar aikin nan. Saboda da yawa a cikin su na san su mutane ne masu niyyar su yi aiki fi sabilillah. To jama'ar Allah, in ko a hana ka yi ko kana yi baka ganin amfanin shi, ko kuma ba su sani ma gaba ɗaya shin duk wannan hankoron da muke a Abuja, shin 'yan Najeriya ko sun san abin da ke 'yan arewa nan ba su sani ko ma dai menene hujjarka? Ka tuna cewa akwai ranar da
Ranka ya daɗe, mu je ga Yau mu je ga batun mukami da ka karɓa a gwamnatin shugaba Tinubu. Lokacin da ka karɓi wannan mukami na mai bashi shawara kan harkoki na siyasa, mutane da dama sun yi mamaki saboda ya zo gabar ne ba da jimawa ba kana wato fitowa ka soki gwamnati, musamman tsohuwar gwamnati ta shugaba Buhari. Kwatsam sai aka ji ka shiga gwamnatin ta Tinubu kuma yanzu ka fita. Kamar me ya faru?
Abin da ya faru, gwamnatin Tinubu ta ce min don Allah don Annabi ka yi kaza, ka yi aikin kaza, ga alama ka yi, muna ganin irin in kun shigo za ku taimake mu da shawarwari, saboda akwai kun san da yanda Najeriya ta tafiya, kun san kila matsalolin da ake da shi, kuma kai in ka kana nuna ce ka kullum ana jin ka ana cewa nan an yi laifi, nan ba a yi laifi ba, kuma kana rubuce-rubuce, don Allah zo ka shigo ka taimaka mana. To ba ni da hujjan da zan ce a'a, ku je ku ta badan-badan ɗinku, ba zan yi ba. Na kawo misali na maƙwabcinka yana ihu yana cewa a kawo ruwa, a kawo ruwa, gidan shi na cin wuta. Ka fito kai, me ke faruwa ne? Aka ce a gobara ne ake bata. Maimakon kai ma ka ce da kai da yara kai ku ɗibo ruwa ku zo ku kawo, sai ka tsaya kana amma ko Allah ya wadan wanda ya kunna wannan wuta. Ai babu, ba a yi. Muna jin ciwon yanda Najeriya ta zama, muna jin ciwon yanda arewa ta koma. Saboda haka idan aka ce maka zo ka gyara, ya fi ka tsaya kana cewa ga maɓannata nan suna yi, ko kuma ka ce a'a babu ruwan. Babu, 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 ba wani ko ta baba. Akan yi shawara da mutane, na yi shawarci mutane da yawa da yawa, wasu suka ce min kakka yi, kakka yi. Na ce me hujjan ku? Suka ce ba mu san wannan gwamnatin ba ta zauna da gindinta ba. Ka ce a to ai in ba mun shiga mun taimaka ba kila ba za ta zauna. Na shiga da niyya mai kyau kuma na fito saboda na ga abin da na shiga in yi ban ga alama akwai damar yin shi ba.
Bayan da ka shiga gwamnatin shugaba Tinubu, wasu suna sharhi suna cewa kana cikin manyan dattijan arewacin Najeriya da suke faɗa a ji, amma kuma gashi ka shiga gwamnatin Tinubu, suna ganin har yanzu kamar wasu buƙatu ne na ƙashin kai ba su biya ba, shi yasa ka fito daga cikin gwamnatin ta Tinubu.
Eh, buƙatan kawai da ba su biya ba shine ba su bani dama in yi aiki ba. Ina da akwai kuma abubuwan da zan iya taimakawa. Abubuwan da suka gani ɗin nan suka ce da Allah yallaɓai zo ka sa hannu a yi maganin wannan abun da kai. Ban ga inda aka ce min zo ka kashe wuta ba. Ban ga inda aka ce an yi laifi a gyara, an yi ɓanna a gyara. Ba a sa ni cikin tsari wani inda za a tsaro wannan. Kuma na yi su da yawa, na gan su, na yi su da aiki na ne. To don tunda ban gani ba kam menene na zama a ciki? In ba ka da amfani a wuri sai ka matsa. Amma ka yi ta zama ne kawai saboda kar a ce maka wata buƙata ta ka yi ba ka da ba wani buƙata na wani ba. Buƙata ta da na shiga da ita shine a sa ni sai yanda suka ce mun zo mu yi aiki tare. To na je na zauna ba wanda ya ce mun zo a aiki tare. Ga kuma ina ganin taɓarɓarewan abubuwa. To me amfanin dattako? Sai ka zauna kai ta zama.
Wasu sun ce kamar watanni 18 da kai kana mai baiwa shugaba Tinubu shawara ba ma ku taɓa samun lokaci kuka ido ido huɗu ba.
Kawai kai ne babban mutum arewa. A'a, muna ganin shi a masallaci in mun je sallan Juma'a mukan gaisa. Ya kamar yadda yake gaisawa da kowa a wurin shi kenan. So maganar ido huɗu kan mun yi ido huɗu da shi, amma dai babu wani takamaiman aiki da aka ce mun zo a matsayinka na mai ba Tinubu shawara ko shawara ko direct wurin shi ko ta wurin mataimakin shugaban ƙasa a Senator Kashim Shettima. Babu wani abun da aka ce mun in yi ko kuma in taimaka.
Amma misali kamar ko ka rubuta takarda haka, tunda gwamnati a rubuce ake yin ta, misali ko ka rubuta takarda ka nuna tsarin abin da zaka ciyar da arewacin Najeriya da ma ƙasa gaba misali.
Akwai ayyukan da na ga idan ba na yi su ba kamar ban cika sa aiki na ba zan tafi. Na zauna na rubutu mai tsawo, na gaya musu gaskiyan abin da nake ganin Arewa da Najeriya suna ciki. Kuma na ba su. Kuma fatan da nake ta yi shi kullum shine Allah ya sa bayan Allah nan su duba abin da na rubuta. Kuma Allah ya sa akwai alheri a cikin abin da na rubuta. Wannan kam na yi. Amma sai da na ga zan tafi haka nan na ce a'a, ba zan tafi haka nan. Na ɗaukan ma kaina na zauna na rubuta abubuwa da yawa kuma na ba su. Na ba su. Ce musu ga gudunmawa na nan amma ni zan tafi.
Lokacin da ka ajiye muƙamin ka na mai baiwa shugaban ƙasa shawara ya zo daidai lokacin da ake raɗe-raɗi cewa akwai ɗanyen ganye tsakanin shi mataimakin shugaban ƙasa da kuma shugaba Tinubu. Ka yi aiki tare da su duka, kamar me za ka shaida wa 'yan Najeriya dangane da wannan zarge-zarge da ake?
To ni dai gaskiya ban ga wannan ɗanyen menene ka ce?
Ɗanyen ganye.
Ban gan shi ba. In ka zauna, ɗanyen ganye, in ka zauna kana magana da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, in ka ga yadda yake yaba ma shugaban ƙasa Tinubu kuma yana cewa a zuciyar shi alheri ne kawai, yana so ya yi kaza, yana so mai kyau, abubuwa masu kyau. Wani lokaci sai ka ga kamar ba Tinubun da muke ganin yana shugabancin ba ne. Kuma ba ƙarya yake ba, ba yau ba mayaudari ba ne. Tun da gaske yake yi. Ya yarda da shugaba Tinubu, yana mishi biyayya. Ban san wani matsala da ke tsakanin su ba. Nakan ji wani mutane na cewa a'a ai za a yi kaza, to ni dai wani lokaci sai in ga kamar tatsuniya. Ban san da wani ɗanyen abu a tsakaninsu ba, ban gani ba, shi kuma bai gaya min ba. Kuma na san shugaba mataimakin shugaban ƙasa.
Amma misali suna aiki tare, aiki yana tafiya yadda 'yan Najeriya suka zaɓe su haka don cimma muradun ƙasa?
Haka ina son ka sani fa, ka san shi tsarin mulki, kundin tsarin mulkin mu, constitution da aka tsara shi, shi mataimakin shugaban ƙasa fa ba wani aiki takamamme da aka ba shi, iyaka guda biyu ne. Ɗaya shine ya zama mataimakin shugaban ƙasa, na biyu kuma shine ya zama chairman na council, na economic council. Shikenan. Iyaka ya danganta ga yanda shi shugaban ƙasan ya ga dama ya ba shi, je ka yi min kaza ka yi. Kuma yakan ce mishi je ka wakilce ni kaza, je ka yi kaza, je ka yi kaza, je ka yi kaza. Kuma shi da yake ya san abubuwa da yawa, wani lokaci da kanshi yakan nemi wasu ayyukan da zai yi a matsayin shi na mataimakin shugaba wanda za su amfani kuma jama'a. Wannan mun gani, wannan kam na shaida. Na gani, amma ni sai ina
To mu je ga batun wani abu da yake da alaƙa da siyasa da tsaro a jihar Rivers. An sanya dokar ta ɓaci ko da ke lokacin kana cikin gwamnati, amma a baya-bayan nan wasu ma suna cewa wasu jihohin arewacin Najeriya irin su Zamfara, Katsina da inda ake samun matsalar tsaro ɗin nan, nan ma a ƙaƙaba irin wannan dokar ta ɓaci irin ta jihar Rivers. Kamar ya kake kallon wannan dabara ta sanya dokar ta ɓaci?
Ko kuma sakarcin cewa a dinga bin jihohi ana tsitsige gwamnoni ana sa wa'insu ba, dan sakarci ne. Idan an yi wannan abu a Rivers, ko shi ɗin yanzu in ka zauna ka duba shi dalla-dalla, in ka samu lauyoyi 20, kila za ka samu daidai 10 na cewa shugaban ƙasa ya yi daidai da ya cire shugaban ƙasan da aka, ai gwamnan da aka zaɓa, ya je ya ɗauko wanda ba a zaɓa ba ya ba shi. Idan ya sa kan dokar ta ɓaci da tsare-tsaren yanda za a yi da shi, wannan daban ne. Saboda haka yanzu wani sabon abu ne aka fito, yanda guda an fara samun ɗan wani ɗan hayaniya a wani gwamnati sai ka ji an ce kai wallahi gwamnati shugaban Tinubu zai cire ka. Abin an maida abin kamar wasan yara.
Babu wani abu a cikin wannan in banda abin da muka fara firar nan da kai da shi, cewa an mai da siyasan da ko ƙanshinta ba a ji, zaɓen da na shekara 2 an maida shi yanzu gaba ɗaya, illa kawai shi ne kaman gobe ne za a yi zaɓen nan. Kullum sai ka ji an ce maka shugaba Tinubu zai maka fa kaza, za Tinubu za a yi maka kaza, in baka bari ba za a yi kaza, jibi za a yi gonan wannan, za a yi kaza. An manta da tafiyar da gwamnati a governance gaba ɗaya. An manta da yin ma jama'a aiki. Da shekara 2 fa, shekara 2 ya rage fa su sauka, amma gaba ɗaya ka ce jibi ne za a yi zaɓen. Sun manta da komi na yin ma jama'a aiki.
Amma me kake ganin ya sanya ake ta wannan gajin haƙuri na siyasa ɗin nan, ake saurin a fara harkokin siyasa?
Saboda 'yan siyasan, wato su tun da suna warware, yanzu sun dunkule. Kowa a cikinsu ko ta ina ta zai fito, shi dai a ce yana cikin mulki kuma ana yi da shi. Abin an toya ne za a sa mishi a kwano. In kuma inda duk in akwai wurin rashi, ba shi a cikin rashin. Duk wannan abin kwata-kwata in ka tara masu gara Najeriya yanzu, masu cewa za a yi kaza ko a yi kaza, gaba ɗayansu kila ma kai ba yanzu ba, tun daga lokacin da soja suka dawo da mulki wurin hana, kila kwata-kwata ba su wuce 3,000 ba ko 5,000. Wa'annan su ne suke gara Najeriya, su ne masu duk fito da wa'annan da makircin da ake yi da ruɗe-ruɗen nan da ruɗun nan da ake yi, a ce ai za a yi kaza, ai za a yi kaza, kai ku zo mu yi kaza, ga zaɓe ya matso. Yaushe zaɓe ya matso? Mu aiki muka ce. Shugaba Tinubu shekara 4 muka ba shi mulki ya aiki, ya aiki, ba ya mulki ba, ya aiki. Ko shekara 2 bai cika ba. Muna so kuma ya aikin. Amma waɗannan 'yan siyasan da aikin su kenan, ba fa su komi fa iyaka kulle-kulle na siyasa. Sun kama Najeriya sun shaƙe. Sun kama 'yan Najeriya sun yi watsi da mu, sun kulle ƙofa muna waje. Suna shirye-shiryen abubuwansu a cikin ɗaki. Kullum sai dai ka ji an ce ai za a yi wannan, gobe za a yi. Kana waje kai. 'Yan ta'adda na su sari wanda suke so, ɓarayi su ɗibi wanda suke so. Ko suna cikin ɗaki a kullum maganar su shine yanda ko dai mu za mu ci gaba da mulkin nan, ko kuma kai ku zo ku shirya mu zo mu canza wuri, mu je mu samu wanda suke mulki. Wai shine shugabanci a Najeriya.
To, kafin ka shiga gwamnatin Tinubu, kana cikin ƙungiyar dattawan Arewa ta Northern Elders Forum.
Inda aka ƙare kenan.
Yanzu da ka fito daga wannan gwamnati, za ka ɗora daga inda ka tsaya ne ko akwai sabuwar alƙibla da mutane za su yi tsammani?
Babu, ina nan a cikin ƙungiyar dattawan Arewa. Wani alƙibla kuma yanzu shekara na 70, 71. Alhamdulillah. Iyaka daga nan har Ubangiji Allah ya ɗauki raina, burina ɗaya ne. Na ɗaya, duk inda aka yi ɓarna, Ubangiji Allah ya bani iko in ce an yi ɓarna kuma ga yanda za a gyara. In kuma yi ma ƙasa ta addu'a, Ubangiji Allah ya shirya ta. Allah ya shirya waɗanda zai ba mulki. Ko da niyyarsu mummuna ce, Ubangiji Allah ka mai da niyyarsu, ka wanke zuciyarsu. Don dai muna buƙatar, wallahi muna buƙatar shugabannin kirki. Waɗannan irin waɗannan 'yan karɓa-karɓan nan da suke yi, wallahi tallahi shi ke lalata Najeriya. Siyasan ba a yin ta don talaka, ana yi ne kawai don dai a cika aljihu ko kuma a tabbatar cewa dai ana nan kusa da mulki yanda EFCC ko ICPC ba za su zo su ce yallaɓai, shari'ar nan taka da ake so a yi kuma ba ka da makari saboda
Amma ranka ya daɗe, waɗannan kalaman na san akwai buƙatar in yi wata tambaya da na san mutane za su yi tambaya su ce sun so su ji kana cikin gwamnati ka irin waɗannan kalamai, amma sai yanzu da ka fito bayan gwamnati kake irin waɗannan kalamai na nuna gyara haka, kamar ya sai yanzu ake jin kake nusar da gwamnati misali a bainar jama'a.
Ina wa zai, duk wanda ya san aikin gwamnati ma ba zai wannan tambaya ba. Ya kana cikin gwamnati ai baka da daman kai irin wannan. Duk shekarun da na yi ina kaga na yi permanent secretary a jiha, na yi special advisor a jiha na Kaduna, na yi director federal, na yi permanent secretary shekara 10, na gama na yi chief of staff a Senate president, na zauna na yi kaza, na yi kaza. Ina kana shiga aikin gwamnati baka da baki.
Ba ka da baki. Kuma ba tsari ne wanda ni na fito da shi ba. Abin da na yi wanda yake mutane ya kamata su sani shine in ka shiga inda baka da baki, to ka zama kana da ido kuma kana da hankali. Idan wannan abin da kake yi bai karɓi tsakaninka da Allah bai gamshe ka ba, baka ga cewa ana yin aikin alheri da kai ba, to kai tunanin ko wannan wurin wurin zaman ka ne. Shi yasa kake ji yanzu ina magana bana riƙe da muƙamin gwamnati. Saboda haka ina da ƴanci in ce ga inda aka yi da daidai daidai ko ɓarna, kuma ga inda za a sa gaba. Amma da ina cikin gwamnati ba wanda zai yi. Mutane ba su san abubuwan da na yi ba da. Wasu da suka saba ji na lokacin nan a ganni a rediyo ko talabijin ko a jarida muna cewa wannan gwamnati ba daidai ba, sai a ce yanzu duk su Dr. Hakim sun yi shiru. To muna aikin gwamnati, ya me za ka ce? Za ka fito kuma kana cewa kana aiki a ƙarƙashin mutum, an ce ka zo ka yi gyara, sai kuma ka koma kana cewa jama'a muna nan fa muna ɓarna, ai mana fatan alheri. Ba a yin irin wannan. Yanzu zan iya magana saboda ba na cikin gwamnati.
To amma akwai yiwuwar misali idan har da gwamnatin Tinubu za ta turo maka wata tawaga ta zo ta lallashe ka, akwai yiwuwar ka sake komawa ka ci gaba da ka sake ba da wani gudunmawa?
Ai ba a haka, haba da Allah, sai ka ce wasan yara, ai su ma da ni da su ɗin duka duk mun san yanda ake. Mun dai zauna, ina fata mun rabu lafiya. Na gode wallahi, kamar yadda na rubuta a takardar da na buga a jarida, na ce da na samu dama shugaban ƙasa in gaya maka waɗannan abubuwan da zan rattaba ni da kai, da na yi maka godiya ka bani dama in taimaka ma ƙasata kuma in taimaka ma gwamnatinka. Amma bai yiwu ba. Zan tafi, amma kafin in tafi ga shawarwari na, ga shawarwari na, ga shawarwari na. Ba a cika yi ba kana zaune a gwamnati, kana babban mutum a cikin gwamnati ka ce ba na yi, amma ana yi. Kuma ba a yi da ni dai na yi. Shiga na yi da idona da hankalina da ƙafana, kuma na fito da idona da hankalina da kuma ƙasa ta ce abin da duk na ga bai yiwu ba ina da dama in yi magana kai zan yi. Amma wai masu ai da ya yi shiru, da ya yi shiru, wannan jahilci ne. Babu wanda yake aiki a gwamnati da zai koma yana cewa ku zo ku ga irin wutan da muke kunna ma Najeriya. Ba a yi.
To a ƙarshe, kamar mecece shawara ga matasan arewacin Najeriya ma da dai sauran mutanen da ke a wannan yanki waɗanda suka damu da yadda abubuwa suke faruwa?
To, Arewa tana cikin mummunan hali, amma da yardan Ubangiji za mu samu maganin shi. Amma dole sai mun tashi daga kawai kullum muna cewa Allah ya isa, Allah ya isa, mu ma sai mun dubi kanmu. Shin cikin duk lalacewar Arewa ɗin nan, shi talaka ɗin nan akwai laifin shi kuwa? Waɗannan 'yan siyasan nan fa duk ko maguɗi ko zaɓen nan maguɗi ake, mu ma da an yi da mu. Kuma kowa ya sani, ya za ka yi ka bar ni ina wahala shekara 4, shekara 3 da wata 9. Sai an zo ranar zaɓe sannan ka zo ka bani 2,000 ko 3,000 ka ce in sa maka. Kuma in baka san abin da yake yi da ba, sai ka duba rayuwarka. Shekara 3 nan ko shekara 4 da wannan muka zo muka yi layin nan muka jefa mishi ƙuri'a, mun ga mutumin nan ya yi wani abin kirki. Arewa na neman canji sahihi kuma canji mai zurfi na irin shugabannin da muke da su. Ba irin waɗannan masu hana mu faɗa, haɗa mu faɗa ba idan suna neman ƙuri'a. Idan sun samu ƙuri'a su tafi su ba mu su manta da mu. Na ɗaya kenan. Kuma ina ganin a yanzu ina bibiyan ra'ayin mutane da yawa, sai ina ganin kamar akwai alamar yanzu Arewa za ta canza salon rawanta. Dan an yi, ina roƙon jama'a waɗanda suke jin zafin halin da muke ciki, don Allah don Annabi mu daure. Mu daure. Wallahi, wallahi talauci da rashin tsaro da halin ko in kula da muke ciki, wallahi muna iya canza shi, amma sai talaka ya yarda cewa zai rufe ido. Shugaban ƙasa Buhari lokacin da ya fito, kafin mu gane kalan shi, da ba talaka ke siyan kati yana aika mishi na kamfen? Talaka shi yake aika mishi da kati na kamfen. Yadda kake siyan credit card yanzu ka aika, wallahi haka talaka yake. To sai mun koma irin wannan idan mu fito da ƴaƴanmu da jikokinmu da masu mutane masu kirki. Sannan na biyu, mutane akwai mutane Arewa na da mutanen kirki, ba kowa ne mutumin banza. Wallahi akwai mutanen kirki suna jin zafin halin da muke ciki, amma kowa na ƙyaman siyasa.
Saboda sai ana ganin kamar in ka shiga za ka zama irin wa'annan wanda kuma ya zama mana yanzu tilas. Kai, aikin ibada ne mu canza irin shugabannin da muke ciki. Wallahi aikin ibada. Don duk inda kaga ana ɓarna, Allah cewa ya ka gyara. Su fito da bakinsu, da kuɗinsu, da ƙarfinsu, da guminsu su shiga. Wa'annan da suke gara mu yanzu ai ba daga sama suka faɗo. Ƴan uwanmu ne da. Amma yanzu sun kama mu sun kulle su, suna waje suna sharholiyarsu. Mu canza irinsu. Wanda duk yake na kirki, mutumin kirki ya fito. In ba kai za ka tsaya ba, ku je ku nemo mana mutane na kirki, ku gaya musu wallahi tallahi aiki Allah ne. Ka ba da shugabanci sahihi wanda zai taimaka ma jama'a. Musamman idan dai za ka canza su daga ƙarƙashin waɗannan mutanen irin waɗannan wanda in ka dawo ko mai jam'iyyar shi, wallahi kana cire mishi riga za ka ga irin su ɗaya ne. Ba wani bambanci. Ina ganin alhamdulillah da yardan Ubangiji arewa za ta canza, kuma mu za mu ƙwaci kanmu da kanmu, ba wani ɗan siyasa da zai zo daga wani. Sannan duk inda ɗan shugaba zai fito yanzu, in dai in ya nuna mana ya fahimci matsalolinmu kuma zai gyara mana, ya zo, ya zo. Ya fi naka da ke gara ka yana bai damu da kai ba. Ya zo. Ba mu za mu sa ƙuri'an ba. Kowane ne zai zama Najeriya ɗan shugaban ƙasar Najeriya sai da ƙuri'un 'yan arewa. Na 'yan kudu ma za su yi ƙuri'a kam, amma nan ne muka fi kowa ƙuri'a. 'Yan arewa su ke shugaban ƙasa, su ke gwamnoni nasu. Mu daure, mu jure, wahala ba za ta kashe mu da yardan Ubangiji. Wannan wahalar da muke gani, in Allah ya yarda sai ta juya ta zama mana alheri. Sai ta za mu yi amfani da ita mu canza irin kalan da yanayin 'yan siyasa a arewa da Najeriya.
Yariman jama'a, wato basarake a jihar Kaduna, tsohon babban sakatare na gwamnatin tarayyar Najeriya, wato a gwamnatance kenan permanent sakatare, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To ni ma na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.